Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai sauraro, sunana Umar Babalawan, ni ne wanda zan ɗauke ku game da ina so nuna wa mai sauraro yadda ake amfani da Windows 7. To, shin na farko, kamar yadda na yi bayani a can baya game da Windows 7, na fassara muku da me yasa ake kiran shi Windows 7, kuma ire-iren Windows operating system ɗin, wato injin da yake ɗaukan duk wani software da yake zuwa kan computer. To, idan computer ta gama booting, mun san cewa nan za ta kawo ka. To, su nan ɗin da ta kawo ka, muna kiran nan ɗin desktop. To, desktop, akan desktop ɗin nan zaka ga duk waɗannan abubuwan da nake tabawa da suke yake canja sunan su, ana ce musu icons. Wannan icons ɗin nan su ne suke nufi cewa watan ko wani akwati ne na ajiya, ko kuma wani file ɗinka ne, ko kuma wani program ɗinka ne da za ka yi amfani da shi. To, ga yanzu kamar wannan, duk wanda suke kala yellow ɗin nan sunan su folder. Folder. Wa'annan kuma da aka yi aiki da su kamar irin na cikin MS Word, Excel ɗin nan, wannan duk sunan su menene? Ana ce musu files. Wa'annan su ne file, file ɗin MS Word, file ɗin Excel da sauransu irin wannan. Sannan kuma wa'annan wanda za ga kamar hotuna ne da su, wa'annan duk wa'annan applications ne, applications ne wanda nake tattaba ɗin nan, duk wa'annan applications ne, ga su nan, duk applications ne. Nan kuma video ne wanda za mu kamar wannan video din na. To, wannan shine. Kuma a desktop ɗin nan muna da task bar. Wannan sandan nan nan ƙasa da nake ta biya a ƙasa, muna da task bar. Wannan task bar din, kowane program a nan ko file za ka iya kawo shi nan ka makale shi a nan, wanda in kana so so ɗaya ka dinga buɗe shi ba tare da ka dinga clicking so biyu ba, ko kuma ka saba amfani da su ko da yaushe, yawa, sai ka kawo shi nan, sai ka pinning ɗinsa a wajen, kuma za ka iya cire shi in ka ga dama. Wannan shine start button ɗinmu, wanda za mu zo mu ga yadda ake amfani da start button ɗinmu nan gaba. Nan ɓangaren kuma muna ɓangaren inda zai nuna ma agogo, zai nuna ma idan kana da connection na internet ɗinka, wannan batir ɗinka, har ya nuna ma kaso nawa kai amfani da shi a cikin batir ɗinka. Nan kuma da akwai raguwar abubuwa a ciki, kamar me in ka sa flash ɗinka a jiki da zai baka wannan, kuma zai nuna ma cewa kana da antivirus, you are protected, kamar yadda kuka gani ina amfani da Avast free antivirus. A nan kuma shi ma dai wanda zai ma Avast Secure Line, watan zai taimaka ma wajen ko da network ɗinka kana so ka bashi security. Yawa, wannan kuma volume ɗinka na computer ɗin baki ɗaya kenan. Wannan kuma wani application ne shi ma, Quran Auto Reciter, to da shauransu haka nan. To, wannan shine task bar. Wannan kuma zai gaya ma cewa yaren da computer take amfani da shi shine, a nan zaka ga English. Zaka iya budewa ka ga sauran yarukan, kana so ka mai da shi Arabiya, in ka danna zai mai da ka Arabiya. To, masha Allah. To, wannan shine takaitaccen bayani game da Windows 7, window din shi kansa ya yake in ya gama booting da in ya zo kan nan inda muke kira desktop. Insha Allah karatunmu na gaba za mu ga yadda ake amfani da wasu abubuwa a Windows 7 din.